Yadda za ka samu ₦10,000 ta hanyar amfani da WhatsApp Task Bot. Ka tsaya kasance da ni step by step domin ka ga yadda ake amfani da wannan WhatsApp Task Bot. Sannan kuma idan baka da Telegram, ka tabbatar kana amfani da Telegram domin a ciki ake aikin. Idan baka da Telegram, ba za ka iya samun wannan kuɗin ba. Idan baka da Telegram, ka je Play Store ka sauke app na Telegram, ka yi rijista kamar yadda ake rijistar WhatsApp, shi ma haka ake rijistar sa, sai ka je ka sauke ka fara samun kuɗinka. Amma kafin mu ce kai tsaye da bidiyon, idan ya kasance na farkon zuwan ka wannan channel, ka danna mana alamar subscribe, sannan ka taɓa alamar ƙararrawa, sannan ka zaɓi all, sannan ka yi like na wannan bidiyo. Idan da dama ka yi share zuwa ga yan uwa abokai su gani su amfana. Idan kai haka, a duk lokacin da ɗora sabon bidiyo, kai tsaye za a sanar da kai. So da farko akwai link na ajiye maka a description na wannan bidiyo. Idan baka san description ba, sunan bidiyon nan zaka taɓa. Idan ka taɓa sunan bidiyon nan, zaka samu wannan link ɗin, sai ka danna akan more, zaka samu wannan link ɗin na Telegram, zaka samu Uzairu TV1. Kai tsaye sai ka clicking akan wannan link ɗin, zai kawo ka cikin Telegram channel namu, zaka yi joining. Bayan kai joining, zaka samu wannan link ɗin a nan wurin kamar haka, a WS Task Bot nan. Wannan link ɗin zai ajiye ka akan wannan posting ɗin kai tsaye, sai ka taɓa shi kamar haka. Idan ka taɓa link ɗin kamar haka, so za ka ga zai baka damar ka fara amfani da shi a wajen samun kuɗi ta hanyar tura saƙo. Duk saƙo ɗaya idan ka tura, za ka samu ₦57 a kuɗin Najeriya. So idan ka tura saƙo 1000, misali irin masu irin Meta Verify ɗin nan, so na san cewa za su iya tura saƙo har ma sama da 1000. So a duk saƙo ɗaya ₦57. So za ka zo ka danna. Yadda ake aikin shi ne, a nan gurin za ka zo wajen message ɗin nan, inda aka sa message, ko nambobi nawa kake da shi za ka iya ta amfani da su ne kana tura saƙo, amma kada ka yi amfani da main WhatsApp naka wanda kake business da shi. So za ka zo ka saka lambar da aka yi amfani da ita wajen tura saƙo a nan gurin. Misali wannan ita ne wannan number da zan yi amfani da ita. Kawai sai in danna akan wannan alama ta tura saƙo ta send. Idan na danna akan wannan alama ta tura saƙo kamar haka, zan jira shi kaɗan. So ga nan zai buƙaci in join na Telegram domin in ke samun update a nasu. Zan danna akan click to join channel ɗin nan. Idan na danna akan click to join channel ɗin nan nasu, so zan jira shi kaɗan, sai na zo na yi join na wannan channel nasu. Ga bayanai na akan yadda abin yake aiki. Sai na zo in danna akan join. Bayan danna akan join kamar haka, zan ɗan yi irin engaging ɗin nan kamar haka, sai na zo in danna in sake saka wannan number a nan gurin, sai na zo in sake saka wannan number da zan yi linking da ita a nan gurin, sai in danna, in ƙara danna akan send. Bayan na danna akan send kamar haka, zan jira shi nan ma kaɗan domin ya bani dama in yi linking. So bari ya bamu code ɗin da zamu je mu yi linking a na wannan WhatsApp domin mu fara making na kuɗaɗe a ciki. So kafin ka sa number, zaka sa code ɗin ƙasar ka. Misali tunda ni ina Najeriya, zan zo in sa irin +234 ɗin nan kamar haka, +234 kamar haka ɗin nan. Sai in zo in sa wannan lambar, zan cire ziron farko nan a nan gurin. So sai in zo in cire wannan ziron na farko, +23480 kamar haka. Sai in zo in danna akan send. Bayan kana akan send kamar haka, so ka tabbatar ka sa +234 ɗin nan kafin ka sa number wayan. Sai ka zaɓi WhatsApp Business ne kake amfani da shi ko kuma personal WhatsApp. Sai ka zaɓi WhatsApp Business kake amfani da shi ko kuma personal WhatsApp, duk wanda kake amfani da shi. So ni da yake a WhatsApp Business, sai na akan WhatsApp Business kamar haka. So sai ka zaɓi saƙo nawa kake so ya tura maka. Akwai masu strong number. Wani WhatsApp ɗin shi idan mai Meta Verify ne, sai ya tura mai saƙo 500, 1000 ma kuma sama da haka. So kawai abu mafi sauƙi, ka zo ka danna akan no limit nan domin ya fi sauƙi idan a WhatsApp irin mai Meta ɗin nan kake amfani da shi, domin zai iya tura sama da haka. Kawai ka zo ka danna akan no limit. Bayan ka danna akan no limit kamar haka, zaka jira shi kaɗan, zai baka code. Ga yana loading, please wait processing. Zai baka wannan code ɗin, ga nan 77 guda huɗu sai 33. Sai ka zo ka da in ya baka wannan pop ɗin, sai ka zo ka danna akan shi kamar haka, sai ka je ka saka wannan note, ka je ka yi linking kamar yadda aka saba dai na ba. Sai in zo in sa 77 guda huɗu sai 33 ko, sai in zo in sa 77. Ka sa da sauri, domin in baka sa da sauri ba, network ɗin yakan iya koma da kai ba. Sai ka zo ka sa 7733 kamar haka. Zaka jira, gashi nan zai yi loading. So gashi nan zai min loading, zan jira shi kaɗan. A wajen sa number nan, ka tabbatar ka sa country code ɗin ƙasar ka. In Najeriya ne, +34, in Niger ne, kowace kalar ƙasa dai zaka sa a country code ɗin ƙasar ka kafin ya maka login. In ba haka ba, zai ce an yi login da wannan number. So bara mu jira ya mana login ɗin namu kai tsaye. So bayan ya mana login a nan gurin, idan a WhatsApp Business ne, zai buƙaci kai saving na device ko ma me zaka iya ka sa kawai kai saving. In ba WhatsApp Business ba ne, ba zai tambaye ka wannan ba. So kamar da gani, ni na riga na login a nan gurin. Gashi ya ce "Account has login successfully." Gashi nan zai fara tura min sako. So gashi ya tura min sako na. So kasancewar a wani WhatsApp ne, in strong WhatsApp ne, za ka ga tura maka sako da yawa. Ni a nan gurin na samu sako guda ɗaya, ya tura min sako guda ɗaya. So gashi ya ce a send. Gashi na earn na 0.04, wanda yake daidai da ₦57. A wani WhatsApp ɗin idan an yi sa'a, kawai abin samun sa'a ne, wallahi sama da sako 300, 400, in mai Meta ne har 1000 zai tura maka saƙonka.
So misali bayan ka abun nan ya tura maka sako, ka tura sako, ka in na kuɗin ka, kana so ka cire. Misali idan na dawo, misali bari in dawo kan home, bari in dawo a home. Misali idan kana so ka cire kuɗin ka a nan gurin, abin da zaka yi shine, so zan dawo akan start bot nan kamar haka. Idan da akan start bot, kana so ka cire kuɗin ka a ciki, zaka zo ka danna akan setup ɗin nan. Idan ka zo ka danna akan wannan alama ta setup, ga nan, zan danna akan setup kamar haka, sai ka zaɓi ta wace hanya kake so ka cire kuɗin naka. So ga nan, ga currency nan. So zaka zo ka danna akan na biyun nan domin kai setting a withdraw setting naka. Sai ka zo ka danna akan set 20 ɗin nan kamar haka. Zaka je ka copy wallet address na Tron TRC20. Idan kana amfani da exchanger, Bybit, Binance ko kuma wallet, Trust Wallet da dai sauransu. So ni yanzu zan amfani da Spender ne kawai. Zan je in copy wallet address na Tron TRC20. Sai na zo in shiga kawai cikin Spender na domin ya fi sauƙi, amma ba zan yi ba yanzu. Zan zo in danna akan TRX ɗin nan, wannan TRX ɗin nan, Tron TRX, sai ka danna akan shi kamar haka. Bayan ka danna akan shi kamar haka, zaka ga yana kan network ɗin TRC20. Kawai sai ka danna akan copy. Bayan ka danna akan copy kamar haka, sai ka yi minimizing, ka koma cikin wannan bot ɗin. Bayan ka shigo cikin wannan bot ɗin, sai ka yi paste na wannan address ɗin kamar haka, TRC20. So ga na paste na wannan address, za ku ga ce "Your TRC20 has been successfully set." So na riga na abun nan, na saita wannan wallet address ɗin na. Yanzu abin da ya rage min, in zan withdraw, kawai sai na zo in danna akan start bot ɗin nan. In zan withdraw, kawai sai na zo in danna akan bara ya bamu a method ɗin. Sai na zo in danna akan wallet. Idan na danna akan wallet kamar haka, so minimum withdraw shine $1. A yanzu za ku ga ina da 0.04 ne. Sai ka zo ka danna akan withdraw cash ɗin nan, withdraw cash ga nan. Idan kana akan withdraw cash, zai ce "Please enter amount want to withdraw." Sai ka saka amount ɗin da kake so ka cire. So minimum an ce daman $1 ne. So ni yanzu ina da 0.0 0.04 ne ko. So idan na danna akan send, za ku ga ce the minimum withdraw is $1. So kan kuma kuɗi na bai kai $1 ba. Idan kuɗin ka ɗauka danna akan invite friends, ma'ana ka gayyaci abokinka, ka taimaki abokinka shi ma dai ya samu. Za ka zo ka copy na wannan link ɗin naka, sai ka tura ma abokinka. Inda dama za ka yi amfani da wannan bidiyo domin ka tura ma abokinka, shi ma ya ga yadda ake amfani da shi, shi ma ya making da kuɗinsa. So a taƙaice dai ita ce wannan hanyar da za ka yi amfani da ita ka samu kuɗi da shi wannan WhatsApp bot ɗin. Muna da godiya da kasance da kai da Uzairu TV Village. Sai idan mun haɗe da ku a bidiyo na gaba. A ci gaba da liking da kuma subscribing. Sai idan mun haɗe da ku a next video.
Let the